Wanda aka iya sayan subscribers na YouTube, sannan akwai wanda aka iya sayan watching hours 4,000 na YouTube, sannan akwai wanda aka sayi Instagram YouTube subscribers gabaki ɗaya guda 1,000 kenan. Idan kana son guda 1,000 gaskiya. Masu kallo da sauraro wannan channel ta mai albarka, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech, tare da naku Ibrahim Salisu har kullum. A yau mun zo muku da wani abu mai abin al'ajabi wanda idan kana da yawanci mutane za ga wani yana da YouTube channel, amma kuma daga ƙarshe ya kasa kawo subscribers da ake so guda 1,000 da kuma hours da ake so guda 4,000, sakamakon suna da matuƙar wahala wajen samu. Amma a Instagram, cikin Twitter da sauran wasu social media za ga mutum yana iya samu duk da cewa ba a biya. Ok, me yasa YouTube channel ake yawan samun wahalar samun mutane a ciki? Sannan kuma yawancin mutane wannan wahalar da ake samu ta samun mutanen nan shi yake sa suke tserewa, su kasa tsayawa su jajirce wajen samun mutanen da kuma samun awannin da ake so guda 4,000. Yau na zo muku da hanyar da za ka iya samun subscribers nan guda 4,000, a subscribers nan guda 1,000 da kuma hours guda 4,000 a cikin ƙasa da sati ɗaya in Allah yarda. Wannan hanya ita ce hanya mai sauƙi, sannan kuma ba iya wannan abubuwan kaɗai take ba. Wannan abun da shine mafi muhimmanci, mafi daɗi da mutum ya samu. Ana iya samun likes a cikin Instagram, ana iya samun followers a cikin Instagram, ana iya samun followers a TikTok da sauran social media ma baki ɗaya. Babu kowanne za ka iya samun abun da kake so, kuma genuine ne, ba wai daga ƙarshe za a iya gano ka a kulle ma channel ba ko a kulle ma wani social media naka ba. Misali, za ka iya cewa, to ai idan na je na yi amfani da wani tricks ko kuma wani abun nan wajen yin haɗa YouTube channel na subscribers na ƙarya ko kuma wani abu ba na ƙarya bane wannan, sannan za a iya kulle mun? Sam sam ba za a kulle maka wannan ba, saboda hanya ce sahihiya aka bi ta, wacce kuma asalin real mutane ne za su yi maka subscribers din, ba wai robot ko kuma wani abu na daban can ba. Ok, sannan kuma watching hours su ma mutane ne, asalin mutane za su yi ma wannan subscribers, su asalin mutane za su yi ma wannan abun, ba wai mutane a irin robot ne ko kuma wani abun can daban wanda zai ma subscribing ko kuma wani abu makamancin haka ba. Ok, saboda haka idan ka bi wannan hanyar, cikin sati ɗaya ko ƙasa da sati ɗaya za ka samu cikakken awanninka da cikakken subscribers ɗinka, sannan ka fara samun kuɗi da YouTube channel ɗinka a cikin sauƙi, sannan kuma ka dogara da kanka, wasu ma su dogara da kai ta wannan hanya ta YouTube channel. Kawo zuwa yanzu za ga yawanci mutane da dama wasu sun shiga YouTube channel. Misali, abin da zai tabbatar ma da ana samun kuɗi da YouTube channel shine za ga manya-manyan jarumai waɗanda suke yin manya-manyan fina-finai. Yanzu za ga a cikin channel ɗaya, misali ana yin season series ɗin nan, za ka iya samun mutane sama da guda 50 a cikin series ɗaya, kuma kowane biyan sa ake yi, kuma ba ta wani waje ake samun kuɗin ba, ta iyakar YouTube ne suke biyan shi producer da ya samar da fim ɗin. To ya ka wannan abin tambaya ne, ya za a yi a ɗauki mutum sama da guda 50 su yi fim guda, sannan kuma a biya su, sannan kuma a iya samun riba a cikin YouTube channel? Wannan kaɗai ya isa ishe ka ka gane cewa ana samun kuɗi a ciki. Sannan kuma akwai manyan jarumai wanda za ka cewa masu kuɗi ne, sun shigo cikin harkar YouTube channel, sannan kuma suna yin series film wanda kuma ana kallon shi, kuma sannan suna ci gaba da yi. Wannan har kaɗai shi ma ya isa ya gamshe ka cewa shaida cewa ta ana samun kuɗi da YouTube. Ko wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa. Ta haka ne zaka ka samun sababbin bidiyoyi na da za na ɗaura. Ok, kai tsaye kan cika ka da surutu da yawa, mu je cikin bidiyon domin ganin hanyar da zaka bi wajen samun wannan subscribers da yawa haka. Ok, da farko dai idan kana cikin group ɗina na WhatsApp, za ga na aje link ɗin a cikin group ɗina na WhatsApp. Idan kuma baka ciki, ok, zan ajiye a cikin description na wannan abun na wannan bidiyo, sannan kuma zan aje link ɗin YouTube a WhatsApp group ɗina a cikin wannan description ɗin. Ok, idan baka ciki, za ka iya ka je ka join, ka je ka koma kana cikin group ɗina na WhatsApp kenan. Misali, yanzu idan na buɗe WhatsApp ɗina kamar haka, yanzu haka kai tsaye idan nan zai kawo ne fuskar nan, shine sunan channel group ɗina na WhatsApp kenan. A cikin group ɗina na WhatsApp, kai ɗaya zaka danna, da ka danna za ga shine Abin da na ƙarshe da na sa shine link na ƙarshe wanda na sa a ciki. Kai tsaye da kayan na zai kai ka wajen kamar haka. Idan za ka ɗan jira ya buɗe, idan ya buɗe zai kawo ka nan wajen "Get started". Ok, idan yana ma "Get started", kai tsaye za ka shiga nan wajen da aka sa "Get started" a matsayin ka na mai fara, wanda za ka fara amfani da wannan website ɗin. Website ɗin sunan shi Booster. Tun da na manta ban faɗi sunansa ba, sunan shi Booster. Za ka yi amfani da wajen samun likes. Tun daga nan kuna ganin an sa alamar Facebook da waye. Ok, kai tsaye nan danna, idan na shiga zai nuna min nan wajen in sa first name, suna na farko, da kuma last name. Misali kai tsaye, idan kai baka yi abin da za ka sa sunan ka nan wajen. Kai tsaye zai buɗe min fuskar application ɗin kamar haka. Idan ya buɗe application ɗin, kai tsaye nan wajen shine inda ake adding ɗin balance, shine inda zaka sa musu kuɗi kenan. Sannan kuma a nan ne shine inda zaka invite ɗin friends. Sannan kuma a nan ƙasa za ga balance ɗinka, abin da ya rage ma da aikin abin da ka kashe, da kuma yanayin order da kai, da kuma ticket ɗinka da ya rage a kai. Sannan kuma nan baya nan can ƙasa za ga recent orders ɗinka, abin da ka siya da kuma abin da ka riga suka sa maka shi complete, sun gama sama, da kuma processing, abin da yake aiki a kai lokacin ba su gama sama ba, da kuma pending, duka za a gansu a nan wajen. Sannan kuma a nan wajen daga nan gefe za ga irin yanayin ayyukansu. Na gaya ba iyakar YouTube channel kaɗai suke aiki, wasu na yi wa duk wani social media, ana yi musu aiki a nan wajen. Ok, kai tsaye nan wajen a matsayin ka wanda zaka fara aiki da su, zaka shiga nan wajen new order. In ka shiga new order, za ga suna da tsarurruka da dama, sannan kuma kowanne yana yin aiki yadda ya kamata. Misali, a nan in suka nuno ma nan, za su ce ka zaɓi yanayin abin da kake so a sama, yanayin abin da kana nan. Akwai wajen da ake, akwai inda aka iya sayan lambar America, sannan kuma akwai inda aka iya sayan subscribers na YouTube, sannan akwai inda aka iya sayan watching hours 4,000 na YouTube, sannan akwai inda aka sayi Instagram followers da YouTube likes and viewers. Nan ma ana sayan viewers, sannan ana sayan Instagram likes and viewers, sannan zaka sayi Facebook followers da Facebook page likes, da kuma duk wani abu da wanda ya danganci social media, yawanci su suna sai da. Misali, yanzu mu shiga cikin ɓangaren subscribers. A subscribers yanzu, in ka shiga subscribers yanzu ka ce kana son subscribers, to nan wajen za su ce ka gaya musu order din guda nawa kake so. Yanzu misali subscribers, ka ce kana son YouTube subscribers ga baki ɗaya guda 1,000 kenan. Idan kana son guda 1,000, gaskiya kana a yawanci ₦16,000 ne ake biyan su. A nan ka ɗauko bidiyo link ɗin da yake so a yi maka wannan tallan, a sa maka wannan subscribers ɗin a ciki. Za ka ɗauko bidiyon da yake ya haura awa 1 kenan, kamar bidiyon awa 1 kenan za ka sa nan wajen. Sannan kuma za ka sa quantity, yanayin abin da yake so. Misali kana son subscribers 1,000, za ka sa subscribers 1,000, za ka san sama ₦16,000. ₦16,000 shine kuɗin da za a sa masa subscribers guda 1,000. Sannan kuma idan ka san subscribers 500, nan ma za ka sa, za a sa ma ₦8,000. Shine ₦8,000 shine abin da za ka biya. To haka dai abin yake tafiya. Sannan idan ka sa adadin da yake so, nan kuma za ka ɗauko bidiyon da yake so a sama subscribe ɗin a ciki. Sannan kuma nan za ka sa "Yes, I have confirmed the order". Nan ka tabbatar da cewa ka yi order ɗin. Sannan kuma nan wani shine za ka yi placing order da sauransu. Duk wani bayani a nan wajen shine za ka sa su. Yanzu misali nan za ga bayananka, nan ka sa kana son subscribers 1,000, sannan kuma minimum amount shine naira ɗari, shine 100. Sannan maximum amount shine kasan amount ɗin da zaka buƙata a sama subscriber shine 100. Sannan yawan amount ɗin da yake so a sama shine duk adadin da yake so kawai. Amma nan ka sa maximum amount 500, a 5,000 shine maximum amount ɗin da zaka iya buƙata a sama shine 5,000. Wannan kuma minimum amount shine 100. Ok, yanzu ka ce kana buƙatar guda dubu, guda 500, a guda 1,000, to zaka samu ₦16,000 shine kuɗin da ka biya su. Sannan kuma za su fara sama daga yanzu zuwa wani lokaci, zuwa cikin kwana 3 ana tunanin insha Allah za su sama, ko kuma ƙasa da sati ɗaya in Allah yarda. Ok, idan kana buƙatar misali subscribe watching hours, nan wajen zaka yi ga a nan wajen za ga watching hours buƙatar da kake buƙata. A nan wajen zaka sa order service me kake buƙata, kana son 4,000. Sannan kuma a nan zaka sa video link ɗinka. Sai dai kuma a nan ana buƙatar ka ɗauko bidiyon da ya haura awa 1, saboda idan baka ɗauko bidiyon da ya kai awa 1 ba, to saboda haka a watching hours ɗin ba lallai su shiga yadda kake so ba. Saboda haka idan kana son wannan abun, dole ka haɗa bidiyon da yake awa 1, very interesting, wanda zai janyo hankalin mutane sosai su zo su kalli bidiyon ka. Ok, saboda haka a nan zaka sa bidiyon da ya kai wannan Awa ɗayan. Sannan kuma a nan ka sa me yake bukata. Kana buƙatar watching hours guda nawa? In ka buƙatar watching hours guda 4,000, just da ka biya su ₦16,000. Ok, kaga a takaice, ko da sabon YouTube channel ka buɗe, kana buƙatar subscribers 1,000 da watching hours 4,000, kaga akalla za ka yi na 32,000 kenan. Ka gama haɗa kuma za ka fara neman kuɗin ka a ciki, ka fara samun komai a ciki wanda ba sai ka je ka sha wahala wajen hahaɗa su ba. A cikin sauƙi ka samu wannan abu. Misali, yanzu in sa ina buƙatar 4,000, kai za su samu ₦16,000 a nan kasan. Sannan kuma a nan shine zan yi placing order. Na danna place order, kai tsaye order ta fara tafiya, saboda yanzu ban sa link din bidiyo ba, sannan kuma ban sa kuɗi a ciki ba, nan ma ba zai tafi ba. Ok, kai tsaye mutum zai iya tambaya ta ya ake sa kuɗi a kai. Yanzu za ga dashboard nan. A nan dashboard din, a nan ne zaka je wajen da aka sa balance, add balance. A nan wajen aka sa add balance shine zaka shiga. A nan zaka je ka sa kuɗinka yadda yake so. Misali, yanzu tsari biyu ne: akwai Paytm a wajen da ake sa normal ta gateway, akwai kuma da ake sa manual payment. Dan manual payment, wannan shine account din shi, Hassan Kabiru da FCMB Bank. Wannan zaka sa, idan ka sa, zaka danna nan wajen link ɗin nan, wannan aka sa "Click here to send receipt". Nan zaka danna, ka danna mai, ka tura mai receipt ɗinka da ka sa wannan kuɗin. Minimum abin da ake iya sawa a cikin shine 500. Minimum shine kasa 500 kenan, shine abin da ake iya sawa a cikin wannan account din. Ok, kai sai idan ka danna wannan lambar wayar tashi a wannan account number din shi, za ga sunan shi ya bayyana. Sannan kuma za ka tsama bankin FCMB Bank. Sannan kuma za ka danna nan wajen. Bayan ka tura, ka danna nan wajen, ka je ka tura mai da wannan link din a wannan hoton na abin ɗinka. Misali, yanzu kai tsaye zai kawo nan wajen, ya kawo nan, zai nan shine abin ɗinsa, nan shine a WhatsApp ɗinsa. A nan zan ce zan kawai direct ya sun ga tsarin rubutun ko ni zan danna. In na danna, zan buƙata in tura mai hoto, ko zan ɗauko hoton wannan receipt ɗin, sannan in tura mai. Kai tsaye zai gani, sannan kuma za a samu kuɗi na zuwa ɗan lokaci kalilan, za a samu kuɗi na a cikin account ina na Booster ɗina. Ok, kai tsaye wannan ita ce hanya mafi sauki da zaka iya samun subscribers da kuma followers a Instagram, a TikTok, a komai da kuma da likers da viewers. Komai zaka iya samun shi ta amfani da wannan abin da muke kira da suna Booster. Booster lalle ke bukatar su yi sauri wajen samun mutane da sauransu. Ok, saboda haka wannan hanya ce mafi sauki da ka samu mutane. Sannan kuma insha Allah a ran ashe watan da ka biya ₦32,000, a watan za ka iya samun abin da ya haura ₦32,000 da YouTube channel ɗinka. Ok, saboda haka ina ganin wannan abu bai tsada ba, sannan kuma abu ne mai kyau ka je a kai tsaye. Idan zan aje maka wannan link a kasan description din bidiyo na. Ok, saboda haka kai tsaye sai ka je ka dauke shi, ka je ka a wannan, ka bude account da shi, zaka sa kuɗi, sannan kuma zaka ka amfani da shi cikin sauki, matsala ko kaɗan. Ka je ka amfani da shi yanzu, ko kaɗan bai da matsala. Ok, duka duka ana na kawo ƙarshen wannan bidiyon da ka manta da yi min subscribe da share da likes. Hakan zai kara min ƙarfin gwiwa cikin da kawo muku bidiyoyi nagartattu masu daɗi, masu nishaɗantarwa irin waɗannan. Ok, duka anan nake cewa haza wa salam, assalamu alaikum.